Yadda kuka gani dai, mun taho tun daga Zaria, mun zo Zamfara ta wannan titin mai wahalar bi wanda ake kama mutane a hanya ana kashewa. Kuma mun ɗauki tsatsauran matakai akan wannan titi, kuma kun fara gani matakan da aka ɗauka. Sannan mun yi magana da sojoji na buƙatunsu wanda shugaban ƙasa ko da yaushe yana cikawa buƙatun. Kuma bayan wannan, za mu yi godiya ga gwamnonin Katsina da na Zamfara domin sun sa ƙaimi akan yanda za a ƙare wannan, kuma su ma suna taimakawa iya taimakawa na yanda za a ƙare wannan rigima ta tsaro. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu na mun baro Gusau ta wannan hanyar, ita ma Gusau zuwa Jibiya zuwa Katsina, wacce take ita ma ana tare mutane mai wuyar bi. Kuma mun sa tsararrika na yanda za a sami sauƙin abin da yake faruwa akan wannan titi. Kuma da yardar Ubangiji muna ganin za a samu sauƙi.
Da kwai rawar da ya kamata al'umma su taka wurin taimaka ma jami'an tsaro?
Ƙwarai da gaske, domin na ɗaya dai babbar abu shine addu'o'insu wanda zai taimaka ƙwarai, kuma sannan su rinƙa ba mu labarai na sirru game da inda waɗannan mutanen suke. Sannan in mutanen nan sun rugo sun shigo garuruwansu don su ɓuya, su yi sauri su gaya mana ko kuma su ga yanda za su yi su fidda su, domin wani lokacin za mu rarako su sai su warwargaje su shiga gari kuma su ɓuya a ɗaiɗaiɗin su, kuma bayan da za a yi mu shiga da yaƙi cikin gari saboda kar a farma sibiliya.